Da yawa idan ka shiga cikin profile ɗinka, maimakon ka dinga ganin iya posting ɗinka, sai ka ga posting ɗin mutane da yawa sun cika ma cikin profile. Haka ne zaka ga mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A kamar yadda kuka sani, channel ɗin tamu tana kawo abubuwa ne da suka shafi kimiyya da fasaha a kuma cikin yare na Hausa. Ok, to yau mun zo muku da wani tsari na ta yadda mutum zai magance matsalar da ta shafi Facebook. Saboda mutane da yawa sukan tambaya cewa ta yaya za su yi blocking ya zamana cewa babu wanda zai iya tagging ɗinsu a yayin yin post. To kai tsaye ku bi mu zuwa cikin bidiyon domin mu nuna muku hanyar da za ku bi a cikin wannan bidiyo insha Allah. To amma kafin mu antaya, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel ɗin, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun damar kwamushe dukkanin wani bidiyo da muke kawo muku a cikin wannan wato ainihin channel ɗin. Ok, to kai tsaye mu fara bidiyon. Ok, da farko ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba tare da bidiyon ya yi tsayi ba, za mu nemo yadda Facebook ɗin mu yake, sai mu shige shi kamar haka da kuke gani. To daga nan abin da za mu yi shine sai mu zo wannan waje da aka sanya a bara mu koma a wannan ɗin nan tukunna. Ok, ina ɗan zuwa. Ok, kamar yadda kuka sani, akwai abin da ya shafi ɓangaren tagging a Facebook, saboda mutane da yawa zaka ga sukan yi tagging ɗinka a cikin posting, ta yadda ko da a ce wani ya shiga cikin profile ɗin, maimakon ya ga iya ɗinka kawai, sai ya ga posting ɗin mutane da yawa da yawa sun shiga cikin profile ɗinka. Sun ma da ka gaba ɗaya ma idan baka posting, ba za ma a dinga ganin posting ɗin kowa ba, ko in ce ba za a dinga ganin posting ɗinka ba, sai dai na mutane kawai. To hakan yakan ƙona mutane rai, hakan yake sa suke tambaya ta yaya mutum zai blocking ta yadda ko da a ce kayi adding ɗinsa a cikin, ko in ce kayi tagging ɗinsa a cikin posting, ba zai zama na cewa ya shiga cikin profile ɗinsa ba. To hanyar da zaka bi ka tare wannan abu shine sai mu taɓa ɗigo guda uku nan. A da zarar mun taɓa, sai mu zo wannan waje kamar haka da aka sa setting ɗin nan a daidai nan wajen. Ta bayan mun taɓa, ga wani waje da aka sanya profile and tagging. Dalilin da yasa za mu sanya wannan shine a duk lokacin da wani ya tagging ɗinka a cikin Facebook, a cikin posting ɗinka kenan, za a sanar da kai a notification cewa ana buƙatar ka sai an nemi yardar ka kenan idan wannan posting ɗin zai zama a cikin profile ɗinka. Saboda duk wanda ya tagging ɗinka, idan ka shiga cikin profile ɗinka, sai ka ga wannan posting ɗin nasa a cikin profile ɗinka. Sannan idan ka shiga cikin nasa nan ma dai sai ka gani. To haka ne ta sa zaka ga a profile ɗin mutane da yawa, zaka ga yawanci ba posting ɗinsu ba ne, ko ka shiga ɓangaren posting a cikin profile ɗin. To wannan hanya zai baka dama ka tare wannan matsalar ta yadda duk wanda ya tagging ɗinka sai an baka dama idan ka amince, sannan kai adding ɗin wannan posting ɗin zuwa cikin profile ɗin naka. To sai mu taɓa wajen da aka sanya profile and tagging. To idan muka zo nan, dukkanin su za ku ga tsarika ne da yawa da yawa. To sai mu zo na ƙarshe, za ka ga a ƙarshen su ne guda biyu na ƙarshe an sa musu reviewing. To a nan za ka ji an ce "Reviewing tags people added to your post before the tags appear on Facebook." To sai mu taɓa shi misali kamar haka. Idan mun taɓa, kai za ka ga naka yana kashe. To kawai sai ka kunna shi, ka taɓa wajen da aka sanya on. To sai mu koma baya. Shi ma wajen da aka sa "Review post you are tagging in before the people appear on your Facebook, on your profile", sai mu taɓa shi kamar haka. Shi ma za ka gan shi a kashe a naka. Kawai sai ka zo wajen da aka sanya on ɗin nan, sai ka kunna shi. To wannan ita ce abin da za ka yi domin ka kare kanka daga adadin dukkanin wani wanda zai tagging ɗinka a cikin Facebook. Domin tabbatarwa kuma shine zan nuna muku wani posting da wani tagging ɗina a yanzu haka, wanda shine zaka tabbatar da cewa wannan abun yana matuƙar aiki sosai. Idan zo wajen profile ko in ce notification kamar haka, za ku ga wani yayi tagging ɗina kamar haka da kuke gani. To sai in taɓa shi kamar haka. Bayan na taɓa shi kamar haka da kuke gani, yanzu a nan ƙasa gashi sun samun add to profile. Idan ina buƙata zan iya yin adding ɗinsa ya kasance ya je profile ina. Idan kuma bana buƙata, ga wata alama ta wato ainihin cancel, kawai kai tsaye zan taɓa domin na cancel ɗin wannan tagging ɗin da ya min a cikin wannan wato ainihin tsari ɗin kenan. Ok, to duka duka kai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Ina fatan kun fuskanci abin da tsarin yake nufi. Yanzu haka za mu tsigin tsaye bidiyon, sai dai kuma mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba. To amma idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel ɗin, kada ka manta kafin ka fece ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan kai like na bidiyon, sannan kai sharing domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba.